Dernière cartouche qui est la guerre informationnelle. À travers les réseaux sociaux, vous entendrez, vous voyerez à travers les vidéos qu'il y a eu récemment une réunion au sein du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, réunion au cours de laquelle le ministre de la Défense et le ministre d'État, ministre de l'Intérieur, ont affirmé leur opposition à la démocratie. De quelle démocratie il s'agit? Notre démocratie, c'est notre survie. Notre démocratie, c'est notre dignité. Notre démocratie, c'est notre souveraineté. Et les moyens de les atteindre seront déterminés par le peuple nigérien et non aucune puissance extérieure. Pour vous dire que vous verrez des choses, vous entendrez des choses, ceci s'inscrit dans le sens de la guerre informationnelle. Récemment, il a été décidé en France qu'une force de frappe informationnelle, je dis bien une force de frappe informationnelle, créée au sein de l'Élysée, aura pour mission particulière de s'occuper des pays de la Confédération, en amplifiant les événements, en amplifiant les accrochages et les contacts, en montrant que le ciel est en train de s'écrouler sur les pays de l'Alliance des États du Sahel. Sachez cela pour que vous ne soyez pas abusés. L'ennemi utilisera tous les subterfuges, tous les moyens pour nous faire fléchir. Mais Inch'Allah, nos ancêtres n'ont pas fléchi, nous ne fléchirons pas. Pour ceux qui sont à l'intérieur de notre territoire national et qui s'activent en collaborateurs avec la puissance coloniale française, qu'ils comprennent qu'ils n'ont pas leur place sur le territoire nigérien. Il ferait mieux de rejoindre le territoire colonial.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yomul Khamis, yau jeudi ce, ranar Alhamis kenan, a 17 ga wata na huɗu na Musulunci, Rabiu Thani, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 9 ga wata na 10 Oktobar, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun saurari mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tiani, yayin ziyararsa ta kwana 2 a yankin Tillabéri. A cikin wannan bidiyo, wanda suke jin Turanci sun ji abin da mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tiani ya faɗa, wanda kuma ba su ji abin da ya ce ba, za mu ɓuskuto kaɗan daga cikin abin da muke so mutane su fahimta. Wanda ko da wane lokaci muna kira zuwa ga al'umman mu ta Nijar na cikin gida da na waje cewa jita-jita ba gaskiya ce ba. Duk abin da kake so ka tabbatar ya zamo gaskiya a wurinka, to ka bari sai ka ji wannan labari daga bakin waɗannan shugabanni ko a cikin talabijin ta ƙasa ko rediyo na ƙasa. Duk abin da kuka ji an faɗa, to wannan tabbaci haƙiƙan gaskiya ce.
Amma duk labarukan da za ku jin karnan farautar Turawa, karnan farautar 'yan siyasa suna yaɗawa a cikin social media, yanar gizo, ta ɓangaren rubuce-rubuce ko bidiyuka ko odiyuka da makamantansu, domin juyar da tunanin 'yan ƙasar Nijar daga turba wadda ake tahe a kanta madaidaiciya wadda za ta kai ƙasar Nijar ga cin nasara zuwa ga mummunan tunaninsu da lalar zuciya ta ganin sai sun mayar da ƙasar Nijar zuwa ga turbar da aka ɗauke ta daga gare ta. Wani bidiyo suka yaɗa, kamar da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake faɗa, wai cewa Conseil National pour la Sauvegarde, wato sun taru su yi shawara a fadar shugaban ƙasa, ma'ana akan a komo akan demokarasi, akan siyasa. Sai wasu mayya-mayya daga cikin 'yan mamburkin CNSP guda biyu suka hau kujerar naƙi suka ce su ba su yarda ba, ba sai na ambaci sunansu ba, amma ai mai girma shugaban ƙasa ya haɗi matsayinsu kenan, kun san ko suwana waɗanda aka yi ma ƙarya. To wannan labari shafa labarin shuni ne, ƙarya ne. Wannan bai tabbata ba a fada shugaban ƙasa, ba ai wannan zama ba, ba ai wannan mitin ba, ƙarya ce irin tasu ta rashin jin tsoron Allah, su karnan farauta 'yan siyasa da ganin cewa sun iya yin wani abu wanda Allah bai yi ba. Shi yasa kullum muke karanta muku ayoyi na Alƙur'ani, mutanen da ke kai kawo a social media. Wallahi wala taqafu ma laysa laka bihi ilm. Inna as-sam'a wal basara wal fu'adu kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kakka yarda ka dinga yin furcin abin da baka da ilimi a kansa. Kakka yarda ka tsayu kana magana akan abin da baka da tabbat a kansa. Saboda inna sam'a wal basar wal fu'adu kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ji da gani da zuciya dukkaninsu abin tambaya ne a gobe alkiyama gaba ga Allah Maɗaukakin sarki. Kan ku manta da aya Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani furuci ɗan adam da za ya yi a rayuwansa face sai an sa mala'iku sun rubuta wannan, in alkhairi alkhairi, in sharri sharri. Da haka wallahi ku ima bakunanku. Saboda haka kullum muke ce muku ku rinka bibiyar labaruka na gaskiya, ko da kun ji karnan farauta 'yan siyasa suna haushin su saboda abin da suka rasa na ganima da suka mai da ƙasar Nijar, sun mai da ƙasar Nijar kamar gadon gidansu, suna tatsowa saniyar tatsa, suna ci da su da ɗiyansu da duk wanda suka raida da shi, sun rasa wannan ganima. Da haka suka koma ganga kuma suna ƙirƙira ma ƙasar Nijar makirci, suna ƙirƙira ma waɗannan shugabanni makirci waɗanda suka zo domin ku al'ummar Nijar, waɗanda suka zo domin ceton ƙasar Nijar, waɗanda suka zo domin su raba ƙasar Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka. Kuma kai da kanka a ƙasar Nijar, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka san da Nijar ta canza. Za a yi adalci, za shugabanci na adalci, babu zalunci, babu fifiko, babu wariya da bambanci, wannan nauna wannan ba nauna ba, ba cin amanar talakawa. In ka zalunci talakawa kowa a kai, wallahi ba su ba kai, za su yi baram-baram da kai. In ka ci dukiyar talakawa kowa a kai, ba su ba kai, za su yi baram-baram da kai. Wannan shi ke nuna maka gaskiyar waɗannan bayan Allah. Kuma wallahi Allah yana nan tare da mai gaskiya. Babu abin da kun ka iya, za ku ƙara munafuncinku, za ku ƙara zaluncinku, za ku ƙara dukkan tu'annatin da kuke ganin za ku iya ƙulla a rayuwar duniya da ku da uwar gijinku Faransa. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Babu wani abu wanda za ku iya yi wanda ke abkuwa face abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so shine mai abkuwa.
Kuma wallahi tunda wa'annan bayan Allah suna tare da Allah, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Za ku ci gaba da ƙulla musu makirci, Allah yana ƙulla muku. Za ku ci gaba da yin makirci, Allah yana ƙulla muku nasu. Saboda haka ku kwantar sa hankalinku 'yan Nijar, wa'annan magunguna na akomo demokarasi ƙarya ce. Mu demokarasin mu shine 'yancin ƙasanmu. Mu demokarasin mu shine talakan ƙasanmu ya ji daɗi. Mu demokarasin mu shine ceto ƙasar Nijar. Mu demokarasin mu shine ɗan Nijar arzikinsa ya kasance na ɗan Nijar. Mu demokarasin mu shine sozawanmu suna tsaye-tsayin daka domin ceton ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Wannan shine demokarasi ta 'yan Nijar. Yomi demokarasi ta ɓartaka musu. Su kansu Turawa yanzu can ƙasar masu jajayen kunnuwa, ƙasar su Charlie, mi demokarasi ta yi musu? Ba ana nan ba yanzu Faransa hannuwan ta bisa ga kai na shi, ba demokarasi ta suka yi ba. Nan kusa kusa Najeriya ba demokarasi suka yi ba. Ta raba su daga tu'anniti da walaƙaici da cinikin ɗan adam da ake yi kamar ana cinikin kaza. To yi amfanin demokarasi inda haka na dai demokarasi, to Allah dai shi tsine ma demokarasi albarka. Allah ka ci gaba da tsine ma demokarasi albarka. Allah ka ci gaba da kaskantar da demokarasi da dukkan wanda ke da tunanin a dawo akan demokarasi. Hey, in dai haka na demokarasi yadda ake yi ma bayan Allah, ana cinikinsu, ana farautar su, ana saida su kamar kaji, yadda dai muka gani a Najeriya. In dai haka na demokarasi take, to Allah ka tsine mu demokarasi da duk wanda ya goyi baya gare ta. Saboda haka wannan magunguna ne na ƙarya. Ba mu ba demokarasi. Demokarasin mu shine shugabannin mu su yi tsaye-tsayin daka su ceci ƙasar Nijar, su taimaki talakawan Nijar, su taimaki al'ummar ƙasar Nijar, arzikin ɗan Nijar ya kasance na ɗan Nijar. Ka a amshe ma kowa ‘yanci, ka a amshe ma kowa gatanci, ‘yan ƙasa su kasance ɗai gaba ga hukuma. Wannan mu shine demokarasin mu. Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwaye da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Wannan bawa Allah, Allah ka buwayar da shi, Allah ka ci gaba da buwayar da shi akan maƙiya, Allah ka ci gaba da buwayar da shi akan maƙiya, Allah ka ci gaba da buwayar da shi akan maƙiya. Maƙiyansa na bayyana da na ɓoye Allah ka karya masa, maƙiyansa na cikin gida da na waje Allah ka karya masa, maƙiyansa jar fata da baƙar fata Allah ka karya masa, Allah ka zame masa jinsa, Allah ka zame masa ganinsa, Allah ka tsare sa gaba gare sa, Allah ka tsare sa baya gare sa, Allah ka tsare sa dama gare sa, Allah ka tsare muna shi hagu gare sa, sama gare sa Allah ka tsare shi, ƙasa gare shi Allah ka tsare shi, Allah ka kare shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar, da shi da dukkan waɗanda suke kama masa a cikin wannan tahiya ta majalisar ceton ƙasa CNSP, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera ta matsayi. Allah ka tsare mu su, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka ƙara cusa musu tausayin talakawa a cikin zuciyoyinsu. Allah ka sa duk tunanin da za su yi su yi tunani na alkhairi da zai kasance alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Ya Allah, duk abin da zai zamantowa sharri da bala'i ga talakan Nijar, ga ƙasar Nijar, ko an ba su shawararsa, Allah ka goge shi daga tunaninsu. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana. Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Ukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lahiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.